Tsoron abin da nake jiye ma al'umma na, Annabi ya ce irin aikin mutanen Annabi Lut. Annabi ya ce ina tsoro kar wannan masifar ta shigo cikin al'umma na. To gashi yanzu har ƙungiya suke da shi, suna nema a ba su 'yancinsu, a ba su lasisi. Saboda ka 'yan maɗigo suna nan, mace ta nemi mace 'yar uwarta, 'yan luwaɗi suna nan, namiji ya nemi namiji. Duka waɗannan biyu muninsu ya fi munin zina. Domin ko dabba tinkiya ba za ta bi tinkiya 'yar uwarta, ko dabba baya yin haka. Annabi ya ce inna akhwafa ma akhafu ala ummati, mafi tsoron abin da nake jiye ma al'ummata kar su fada ciki, amalu qaumi Lut, ya ce aikin mutanen Annabi Lut. A wata riwaya ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi ya ce Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin aikin mutanen Annabi Lut. Baki uku. Ai wannan tsinon ko uwarka ce ta maka ka tsino. Bare manzan Allah. Annabi ya ce mal'unun man waƙa ala bahima, la'ananne ne wadda ya afka madabba. Mal'unun man amila amala bi amali qaumi Lut. Annabi ya ce la'ananne ne wadda yake aikin irin mutanen Annabi Lut. To gashi nan fasadi ta kota ina, illa man rahimallah, illa man rahimallah. To su ma Annabi Lut alaihi salatu.